بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 26 ga watan Al-Muharram, hijira 1444, ya yi daidai da 24 ga watan 8, 2022, a nan masallacin marigayi Alhaji Abubakar Kawundo da Alhaji Manga. Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu, zuriya Allah ya ɗayyaba. Kuma a nan Tudun Wada Yamma, a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Allah ya mu'assisin ta rahama, Sheikhuna Sheikh Ismail Idris, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta. Sauran jagorori a Sheikh Ismail Idris, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da ya tafi Umara, Allah ya dawo da shi lafiya. Sauran shugabanni da mu da su, Allah sa mu yi ƙarshe mai kyau. Akwai wanda ya bugo mun satin da ya wuce bayan mun gama karatu, amma daga wani gari, ya ce ya bibiyu karatun daga farko har ƙarshe. Na yi maganan لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Na ce wani rakumi ne ya butulcewa masu shi, suka rasa inda za su yi da shi, suka kawo karansa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce aji, yana cikin wani lambu. Na ce, "Ya Rasulullahi, kar ka je." Manzon Allah ya je, sai rakumin ya kwanta. Manzon Allah ya dafa shi, ya masa wa'azi. Ƙarshe raƙumin ya tashi, ya yi tafiya da bai taɓa irin wannan tafiya ba, ma'ana ya daina gardama. Sai wannan da ya kawo ƙara ya ce, "Ga dabba ma tana maka sujjada, ni ne ahaqqu bis sujudi." Shi ne Annabi ya ce masa, "Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha." To ya ce shi bai taɓa ganin bayanin wannan kisan raƙumin ba, sai dai kawai yana ganin hadisin "Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha." A wannan hadisi ya tabbata, akwai a cikin Musnad na Imam Ahmad, akwai kuma a Al-Bidaya wa Nihaya na Ibn Kasir. Da haka kusan yawanci in kaga an kawo hadisin ma, to gutsirewa aka yi, amma wannan shine cikakken hadisi. Ina fatan in Allah ya sa wannan karon ma yana bibiyan mu, ya ji wannan jawabi in Allah ya yarda. A mai irin wannan zai duba shafi na 46, shine at-targhibu fi dalalati ala alkhairi. Wannan sabon babi zai mana magana akan kwadaitarwa wajen watan nuna aikin alheri. Ka nuna mutum aikin alheri yayi, ko ka fara aikin alheri, ko ka yi dalili a yau wani aikin alheri, to duk ladan da wancan wanda ya alherin ya samu, kai ma ka samu. Mun gane ko? A ɗazu wani yake ba da wani labari, ya ce ya shiga wani gida, sai ya ga gidan akwai mata guda da 'ya'ya mata guda biyar, amma kuma ya ga lokacin da ya kamata a ce da irin wannan lokaci ana abinci, ya ji shiru. To sai ya fahimci dai kawai yau ne, don ya san mai gidan, mai gidan baya nan, ga mata. In ya ce ya fahimta wani lokacin tunda gidanta da tsakanin gidan mijin ba iyayenta ba nisa, tana sai ta tura 'ya'yan su je su dan ci abinci a gida. Amma da ya zo masallaci, daga ganin wani sai abin ya faɗo mar. Ya je ya sa mutum ya ce, "Gidan wane wane nan na san ga halin da suke ce, don Allah ka taimake su." Ya ce ai bai sani ba. Sai ya irga 10,000, sai ya ce ka kai wa gidan. Sai ya irga 10,000, ya ce kai ma gashi. Kaga yanzu ya samu lada, ya samu kuɗi kenan. Eh, wannan ladan yana nan, kuma ya samu kuɗi din ya ce a taimaki waye? A taimaki wani. To Allah Ubangiji ya ganar da mu. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Wannan aya dun mun karanta a baya. Aya na biyu, Allah ya ce, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana." Kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka bil hikima. Hikima shine Alqur'ani. Ma'ana kai kira da hikima. Wasu sun ce Alqur'ani, wasu sun ce alhikima shine hadisai. A Imamu Shafi'i dai ya ce in aka ce alhikima a Qur'ani, hadisi ne.
Me hujjanka? Yace huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi, ba shine alqur'ani ba? Wa yu'allimuhumul kitaba, kaga sai ya ce wal hikma. Idan wal hikma shine ahadithur rasul kenan. To kai kira, ma'ana kenan jama'a, duk wanda zai yi kira, yayi kira na fi sabilillahi, yayi kira na fi sabilillahi. Sannan wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau. Ma'ana kada mutum yayi wa'azin da bai da kyau. Duk wa'azin da zai kawo barna, to kar a yi shi. Wa'azin da wani zai taba ka, ka riƙe sifika ko ka hau mambarin juma'a ka yi kace-kace da shi, wannan ba wa'azi ba ne. Duk abun da wani ya taba ka, in dai personal ne, ba addini ya taba ba, to banda a wajen ta'alimi, banda a masallaci, banda akan mambari. In dai kai ya taba, personal kai. Amma in addinin Allah ya taba, addinin ya fi ka, ya fi shi. Jama'a, mun gane wannan kenan. Wajen wa'azi da wajen korawa ba wajen fusha haushi ba ne. Kada wani a masallaci ɗaya ma sun yi saɓani, in ya samu munasaba kawai ya ta aunawa sunan wanan ne kawai bai kira ba, amma an san da shi yake. Kaga wannan babu lada. Kuma ko nasiha za a yi, in dai almau'izatul hasana ne, wane yana laifi, don tashi a cikin masallaci nace kamar yadda kake laifi kaza kaza ɗin nan, wannan ba wa'azi ba ne, bai zama almau'izatul hasana ba. Allah ya ce kada a yi wannan. Wannan sunansa fadiha, ka kunyatar da shi kenan, ka tozartar da shi kenan. Amma in dai nasihar ne da gaske ne, to an kun fita kace ina son ganin ka, tsakani da Allah ne abin da kai na ga addini bai dace ba, to ta kare a tsakaninku nan. Amma in siffan munin aiki ne, ana bid'a, ana shirka, ana zina, ana luwaɗi, ana shan giya, sai aka zo aka yi magana akan munin shan giya, ba sunan wanda aka kira, wannan shi ma mau'izatul hasana ne, dan ba kira sunan wani ba. Shan giya haram, kai da baka sha giya ba, me damuwarka? Wanda ya sha shi ya ji yanzu da shi ake, sai ya daina sha. Jama'a, mun gane wannan? Amma ba a huce haushi a wurin wa'azi. Duk yanda za in wani ya kunna ka yi menene, to daure kai da shi kan wannan ta kare. Ko zaman masallaci ake yi, wani abu ya faru da kai da makwabcinka, sai an zo masallaci a tada hayaniya, to ban da wannan. A wannan wani abu ne daban, sai dai in alayin addini ne. Shine wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau. Wa'azi mai kyau, ka isar wa kowa wa'azin nan ta hanyar da zai gane. Idan mutum ya wannan, yayi wa'azi mai kyau. Abu na gaba, wajadilhum billati hiya ahsan. Waɗanda suka ce sai sun yi jayayya da kai, to su ma in za ka yi jayayya da su ɗin, billati hiya ahsan, da abun da ya fi kyau. Ba a ce wajadilhum bil hasani ba, a billati hiya ahsan, da abun da ya fi kyau. Ka duba Ahlul kitabi, amma Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hiya ahsan. Ahlul kitabi in ka ce kaza, suka ce kaza, to in za ka yi jayayyan, ka yi da mafi kyau. Idan ka ga rikici ne, ba za a fahimci juna ba, hayaniya za a yi, ƙyale su da rigimar su, ka yi naka. Idan ka ga za su cutar da kai, Allah ya ce wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum fa'fu anhum wasfah. Ce suna cutar da kai, kuma Allah yana nuna maka, amma kar karama, fa'fu anhum, ka yafe, wasfa, ka yi rangwame. Saboda me? Duk mai wa'azin da ya zama kullum martani yake mayarwa, to ka je ka gan shi da kyau, zaka ga ya daina yin wa'azin, zai koma mai da martanin ne zalla. Ko ba kwa gani? Akwai waɗanda kullum in sun zo wa'azi, wani sai ya sama da awa banda magana akan gwamnati ko ba abin da yake yi. To me ya karantar da mutanen da ya zo koyarwa? Bai karantar da su komi ba. Wani kuma da wani ne fa suka yi saɓani, sai awa guda yana magana akan wancan, wata ma ya faɗi shaksiyansa, wataƙila ya ce guntu ne, wataƙila ya ce wani katon banza, wataƙila ya ce yana da kaza. To malam, da guntu da gajere da mai faɗi, duka wannan ba iyawan ɗan adam a ciki. Yanzu wani shi guntun da Allah ya shi guntun yake so ba. Akwai matar da ita in kai dogo ne ma ba ta ba kai, wata kuma in kai guntu ne ba ta ba kai. Saboda ba wanda yake da iko a halitta, komin wa'azin mutum kar ya kuskure ya taɓa shaksiyar mutum, ko me yayi. Jama'a, mun gani? Ko me mutum ya kar ka taɓa shaksiyarsa. Shaksiya shi ma bai da iko a kanta.
Amma me za a taɓa? Aikin. To ba daidai bane mutum ya zo kawai ya sa wani a gaba ya ta magana, bayan abin da ya kamata ya karantar da mutane shine abin da ya fi muhimmanci. Shine Allah ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole za su ma wannan, amma kai kuma ka ci gaba da abin da aka saka, shine abin da ya fi muhimmanci. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili. Ubangijinka ya fi sanin wanda ya fi bacewa daga hanyarsa, kuma huwa a'lamu bil muhtadin, Allah ya fi sanin shiryayyu. Allah ka samu cikin su. Wannan aya tana cikin Suratul Nahl. Aya ta uku, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair. Lalle a samu wata ƙungiya, wata al'umma a cikin ku suna kira zuwa ga aikin alheri. Ashe daidai ne a samu mutane sun haɗu sun yi gungu, aikinsu wa'azantar da mutane da isar da da'awa da gina masallatai da sayan motocin wa'azi da wa'annan. Wannan daidai ne, umarni ne na Allah. Domin an ce umma yana iya ɗaukan wasu jama'a ko gari guda ko jama'a ɓangare ɓangare a tara sun zama jama'a, ko a duniya a samu wa'ancan, wa'ancan, wa'ancan a tara sun zama umma. Wannan lalle a samu wannan, sai an yi wannan. Jama'a, in ba a samu wannan ba, kaga matsala ta samu kenan. Idan aka samu masu barna suna kungiyoyi kaza kaza kaza, to dole kuma ku yi kungiyoyi kaza kaza. Idan masu barna suka yi kungiyoyi na barna, ko kuma ku yi kungiyoyi na taimakon kai. Jama'a, mun gane wannan? Amma wa'azi a ni ɗaya, kai ɗaya, wancan ɗaya, dole ne. Wa'azi ami a masallaci, a anguwa, a jaha, a abun nan, wannan wasu al'umma in suka ɗauka shi kenan. Amma wa'azi kai da kai da kai da kai, kowa sai ya yi wa'azi. Wannan kuma dole ne. Don haka Allah ya ce almu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. In dai kai mumini ne, muminai maza, muminai mata, sashin su suna son sashi, suna taimakon su. Sai ya ce me? Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ashe a cikin abun da ka sani, aya ɗaya in ka ga nayi laifi, kai akwai abun da ko ba aya in laifi ne zaka iya gaya mu. Yanzu fi sabilillahi sai kana da aya in mutum ya sha giya zaka ce masa shan giya ba kyau? Shi ma in ka ce ba shan giya ba kyau, ba sai ya tsaya ce kawo aya ba. Kuma wata ba ayan zaka ce yanzu kai mutuncinka ne wannan? Yanzu kai zaka so 'ya'yanka suna wannan? Yanzu kai zaka zo ka sha giyan nan a ce zo ka shiga kai limanci? In hankalin sai ya ɗauka, ba kai wa'azi ba? Wannan ma wa'azi ne. Wasu samari 'yan Saudiya, 'yan garin Madina, suka ba da kisa da kansu da suka samu hutu, wai mutum ya bar garin Madina ya tafi ƙasan Turawa hutu, kasa ya je iskanci ne wannan. Suka sauka a hotel, lokacin sallan asubahi yayi, da sunan ƙasa da komi, ce to ga waɗanda daga Madina ana batun sallah, aka ta jira, ina ne nan ban ɗakin sa kwankwasa, muna jira ku zo ku ja sallah. Sai ɗayan ya ce wa ɗayan, ka san ni fa babu fa. Ya ce shi kan ya iya a basa. Ce to wallahi mu je ka raba ta biyu kawai. Gaje suka yi limanci, daga nan suka ce wallahi sun daina shan giya, sun daina fita yawon banza. Ashe Madina tana da kima a ko'ina a duniya. Yanzu ka duba cewa kawai zo ku yi limanci kawai dalilin daina shan giyarsu. Ashe kowa da irin yadda zai iya isarwa ne wa'azi. Idan ka zo cikin Madina galau ka zo kana ta abin nan ba mu ganka ba ne, wannan baka ce ya ɗauka ba, amma ka zo ka same shi don Allah bari. Akwai wanda kuma ba za ka iya mar wa'azi ba. Ka je ka samu wani ka ce wane ni fa don Allah ba tonon asiri na so ba, kuma don Allah ba sai ka ce ni na faɗa ba, amma tabbas ni na san yana laifi kaza da kaza da kaza, don Allah ka je ka masa wa'azi ta hikima. Idan ya shirya, kai ka samu lada, wancan ma ya samu lada. Kuma an sha irin wannan jama'a. Wani kuma wa'azin kawai ake yi, ana yi, sai Allah ya sa a karya akan gaba kamar da shi ake. Wani ana wa'azi ya zo wucewa da mota, ya tsaya, ya ji abun dukan ya yi yawa, har ya tafi ya sake dawa. A gama ya tare malamin ya ce me nama? To da ka kira suna naka huta mana kawai, tunda duk kawai yau wa'azin da ni kake. Yace to ai ni ban san ka ba ma. Yace to duk laifin da kake faɗa aiki na ne, kuma daga yau na tuba. Me kaga wa'azi kenan, al-mau'izatil hasana. Amma da zuwa yayi ya san shi ya nuna shi, zai ce ba zai yin ba. Kaga ba a samu al-mau'izatil hasana ba. To waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair. Aya ta huɗu, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbi. Ya kai wannan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah baya kira sunan manzon Allah kai tsaye a cikin Qur'ani sai yayi idafa saboda girmamawa.
Idan sauran annabawa ne, Allah yana kiran sunansu. Wa ila Madyana akahum Shu'aiba, kaga sunan Shu'aibu kai tsaye. Wa laqad arsalna Musa, kaga sunan Musa ne kai tsaye. Wa laqad arsalna ila Samuda akahum Saliha, kaga Salihu an kira sunan shi kira. Wa Ibrahim alladhi wafa, kaga ga sunan Annabi Ibrahim. Amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, in Allah ya kira shi sai yayi ko ya ɓoye sunan ko yayi idafa, ce ya ayyuhar rasul. Ina sunan Annabi ana? To girmamawa ne. Mun gane? Yanzu ka ga dattijo ya zo wucewa, ce Tanko, da ko baka san shi ba kace baba ina wuni, don Allah wanne ne yafi? Yanzu a duk yanda muke nan, ai Allah ya mutane ilimin wani ya fi wani, amma ba daidai ba ne yanzu ko sai na haɗu da wani a cikin wance wane, akwai girman da Allah ya bashi. Wala kad karramna bani adama. Ko ɗalibinka ne in kace malam wane, babu laifi a ciki, ai ba faɗuwa ba ne. Shi wannan ma ya ce malam wane. Yasa mu Hausa Fulani Allah ya ce muke mu da wannan waya, malam wane ya, malam wane ya, malam wane ya, malam wane da. Sai ya ce masa, to ina so ka je ka nemi Zainab. Kuma mai gidansa ya ba musu je nemi Zainab. Wa ya koka? Annabi. Ita kuma ba ta son sa, wanda ya aiko ka shi nake so, amma tun da shi ya aiko zan aura. Ka san mace kuma ba ta so ba komai karatun da sai ya samu ita. Kar ka yi ɗarki wa ai ustaziya ce. Wallahi ba ustaziya ba, ko ustawaye ne, ke ba ta son mutum gashi za ta ba. To sai ta cinga gasa Zaidu. Sahabiya tana gasa sahabi ba. Idan ta gasa shi nan shi ya ɓata, sai zo ya samu manzon Allah ya ce zan sake ta. Shine sai Annabi ya ce masa amsik alayka zawjaka wa taqillah. Ka riƙe matar ka ci tsoron Allah. Iya abin da Annabi ke gaya. Kar wani ya kama kaji Annabi ma abin da yake faɗa. Kar wani ya zo ya ce wallahi mata ta ni kuma sake ta ne. Sake banziya ya koma ya ce ka ji banza ba zan sake ba. Kaga yanzu kai ne banzan kira. Ka yi ƙoƙari yadda in ya juya ya baka labarin ya sake. Ma kai ka yi ƙoƙarin yadda za ka sasanta. To sai da saboda yadda suka shaƙu da Annabi, sai ya zama Zaidu bin Harisa sunansa, amma duk gari sunansa Zaidu bin Muhammad, sunansa Zaidu dan Muhammad. To ana nan fa yana jin wuya, wata ran sai ya zo ya ce ya Rasulullahi, na sake ta. Dama shi kadai yake da ikon saki, ko akwai wanda yake da ikon saki sama da miji? Babu. Ce ya sake ta. To shine don Allah ya ɓata wani aƙida ne na tabanni, shine Allah ya ce Annabi ya zo ya auri wannan matar da ɗan gidan shin ya sake.
To kaga aiki ya kwana. Shi ya ce ya je ya aure ta, shi yake sasantawa ya komai, kuma yanzu ya je ya aure ta. Kuma ya ce Zaidun, kai za ka je ka ce mata ina son ta. Kuma shi ne tsohon mijinta ya je ce Annabi na son ki. Ya ce da na ji na koma abun tausayi a wurinta, ina same ta tana gyaran alkama kamar ban taɓa zama mijinta ba. Ya ce amma duk da haka saboda jan aji irin na mata ta ce ka je ka ce masa sai abin da Allah ya ga dama. Za a sake kwatawa kenan. To duk da haka Allah ne ya sa shi ya aure ta. Shine Allah ya ce falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Shi yasa idan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan rincaɓe, kar ka samu damuwa in wata ran gidanka an dan samu gardama, ko matar ka ɗaya ce daman wacce aka fi gardama da ita kenan, biyun ma ana yi, uku ma ana yi, huɗu ma ana yi. Idan mata suka tayar da abunsu, Aisha ne take fara tayarwa, ta ita kaɗai aka aura budurwa. Khadija ta zo ta taya mamata bayan mamata ba ta duniya, ce ni ko mamata ce ta fara aurensa. Wannan kuma ta ce ai kaza, kowa da ta, wannan kuma ta ce ai ni babana ne babban abokinsa number one a duniya. Wannan ta ce kaza, sai sun gama ita kuma Zainab ta fito ta ce to duk kowa amma dai babanta ne aurar da ita, ni kuma Allah ne aurar da ni. Sai kowa ya shiru. Kana jin auren da Allah ya sa aka daura shi zai kuntu ne? In takalmin kaza dai a duniya shi ɗaya ne, ba wani takalmin kaza sama da wannan. To shi ne Aisha ta ce da Annabi zai ɓoye wannan, da sai ɓoye wani abu cikin wahayi, da ya ɓoye wannan bai isar ba. Amma kaga saboda ba abun da ya ɓoye ya isar. Wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Allah zai baka kariya daga mutane. An ce da manzon Allah kullun yana tafiya da wayanda suke bashi kariya. Da wannan aya ta sako wallahu ya'simuka minan nas, ya ce kowa ya zaman sa a gida, ba wanda ya sai same ni. Inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Allah baya shirye da mutane kafirai wanda aka kaddara musu mutuwa akan kafirci. Wannan Suratul Ma'ida. Na'am, eh, sai da kuskure ne, amma Suratul Ma'ida ne. Aya ta 5, innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Lalle waɗanda suke ɓoye abin da na saukar na hujjoji bayyanannu da shiriya, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, bayan na bayyana wa mutane abin a cikin Alqur'ani, ulaika yal'anuhumullah, wa inna Allah yana tsine musu albarka, wa yal'anuhumul la'inuna, duk masu tsinewa suna tsine musu. Illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara, wa bayyanu, suka yi mutane bayani, fa ulaika atubu alaihim, wa inna Allah ya ce zan karɓi tuban su, wa ana tawwabur rahim, ni ne mai yawan karɓan tuba mai jin kai. Ma'ana shine haramcin mutum ya ɓoye ilimi kenan. Akwai waɗanda suna nan sun ɓoye ilimi ta ina? Ta ƙin faɗa wa mutane asalin gaskiya. Duk wanda ya yi wannan to tsinanne ne a wurin Allah, tsinanne ne a duk wajen wani mai tsinuwa. Mun gane ko? A wajibin malamai ne su isar da duk abin da suka sani wanda yake daidai da shari'a. Kada su ɓoye wani abu don bukatan masu mulki, kada su ɓoye wani abu don bukatan masu kuɗi, kada su ɓoye wani abu don tausayin talaka. Mun gane? Domin duk wannan yana faruwa. Ana iya ɓoye gaskiya saboda mai mulki, ana iya ɓoye gaskiya saboda mai kuɗi, ana iya yin wani shafe-shafe saboda talaka. To duk in ana maganar shari'a babu wannan. Idan an zo haddi, ai ku duba kan zina, ce wala ta'khuzkum bihima ra'fatun fi dinillahi. Cikin addinin Allah kada tausayi ya kama ku akan waɗanda suka yi zina. Ba ruwanku da kowaye ne. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Aya ta gaba, qul hadhihi sabili, kace wannan hanya ta ce, ma'ana musulunci kenan. Ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah. Ashe ana kiran mutane su shigo musulunci. Da mace ce ba ruwansa kawai, inda shi ya gane, ina ruwan kada kowa ya gane. Akwai sauran aiki a kira. Nabi ya kira ahlul kitabi, ya ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. So ake wanda bai musulunta ba ka kira shi, ka masa abin da kin ɗabi'a har yayi tunanin wannan addinin yana da kyau, bari ya shiga wannan addini. Ashe so ake a shigo da mutum addini ma ba a kore shi ba. Isa manzon Allah ya yi gargaɗi akan masu kausasawa, masu neman koran mutane a masallaci, masu koran mutane a kaza. A yanda za a ja mutum ake so ya gane ba ya bata ba. Giya ma wani ya sha, aka zo aka feffenta shi da bulali, suna cewa wannan tsinan nan waye? Manzo Allah ya ce la takunu a'wanan li shaytan. Za ku sake taimakon shaydan a kansa kenan. Ya za ku sake taimakon shaydan a kansa? Shaydan ya sa shi ya sha giya, Kun ce kuma Allah ya tsine mar. Wato shedan ya sake sa shi ya sake sha na biyu kenan. Kukan sai ku ce Allah ya shiryar da shi. Jama'a mun gane? To kada wani ya yi sanadin batan wani. Kada ka kuskura da wannan, ka yi sanadiyan batan wani, dan akwai masu sanadiyan batan mutane. To ka zama dalilin shiriyan wani, ba dalilin batan wani ba. Ala basiratin, idan mutum zai yi kira, yayi wa'azi, to yi shi ala basiratin. Ma'ana malamai suka ce basiratin ɗin nan dai shine hikima. Ko wa'azi ne, yanda za ka yi wa nan ba haka za ka yi nan ba, yanda za ka yi wa can ba haka za ka yi wa can ba, yanda za ka yi wa can ba haka za ka yi wa can ba. Ka gane ko? Idan baba da ɗa ne, yanda za ka musu wa'azi akwai yanda za ka musu. Malami da ɗalibi akwai yanda za ka yi. Mata da miji akwai yanda za ka yi. Saboda akwai wa'azin da in kai sai ya janyo barna. Masu mulki akwai wa'azin da za ka musu. Talaka akwai inda za ka yi. Kowa akwai inda za ka mishi. Mun gane? Shine ala basiratin. Ana wa man ittaba'ani, ni da wanda ya bi ni duka shine layin wa'azin mu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah. Wa ma ana minal mushrikin, ni dai bana daga cikin mushrikai, kuma mu ma ba ma cikin mushrikai. Wannan aya tana cikin suratu Yusuf. Aya ta 7: innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi, lalle waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar a cikin littafi na Alkur'ani, wa yashtaruna bihi thamanan qalila, suke ma'ana sayansa, suke sai da shi kuɗi kaɗan, ma'ana suna neman canji da kuɗi kaɗan. Akwai bambanci da ishtara da shara. Wato an ce samanan kalilan ne. Kun ga malaman tsubu suna amfani da irin waɗannan ayoyi, ce kun ji Allah ya ce kada a sai da wala tasharu bi ayati samanan kalila, za ka kawo kuɗi da yawa. To ko duk duniyar na aka cika ta da wuri kuɗi, a wajen Allah kalilan ne. Kai ne kake ganin sa kuɗi da yawa. Ma'ana shine duk abun da aka baka ka kautar da gaskiya, to ka karɓi samanan kalila, komin yawan shi. Kuma mafi rinjaye abin da yake sa a kau da gaskiya, to samanan din ne. Ce a ai ba komi wannan kan kawai allajin an yi ma ba wani damuwa kawai, nan kai daɗe fa kawai a yi ba komi. To idan malami kan ya ce a yi ba komi, ai kaga wannan ya samu hujja da ƙarfi kenan zai. Ku ga an taɓa yin wani abu a wani waje ba, aka yi wani rigima, wani malami sai ya zo a gaban wannan babban mutumin fa, sai ya wanke abin da sabulu. Ai wannan babban mutumin ya yi murna da wannan magana, ya ce ni ba malami ba ne. To kun ji abin da malami ya faɗa, ya riƙe wannan gam. Kuma shi kansa malami ya san wannan abin wanke shi ya yi, kuma abin da ba zai wanku ba kuma. To ko me ma ya samu, ya dai samu matsala a cikin addini. Ina fata mun gane. To mutum ya faɗi daidai shine ya zauna lafiya kenan. To waɗanda suke wannan, duk abin da aka ba su suka ci, ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Ba abin da suka ci a cikin su, ba abin da suke ci sai wuta zalla. Wala yukallimuhum Allahu yawmal qiyamah, idan an je filin alqiyama Allah ba zai magana da su ba. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba. Walakum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Idan aka ce mutum ya ci wuta, Allah ba zai kalle shi ba, ba zai tsarkake shi ba, ai wannan ya gama yawo. Me yasa Allah ya musu haka? Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, sun canza wato shiriya da bata, ma'ana shine sun sayi bata sun jefar da shiriya. Wal azaba bil maghfira, madadin gafara da ya kamata su nema a wurin Allah da abin da Allah ya ba su na ilimi, sai suka nemi azaba da wannan abin da Allah ya ba su na ilimi. Ai kun ga Bil'ami ibn Ba'ura da ake ba da kissansa a cikin Alkur'ani, watul alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalaka minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-ghawin. Ai malamai sun ce Allah ya bashi ilimi ne iyaka, amma sai aka aike shi ya je wajen wani sarki ya masa wa'azi. Da ya gama wa'azi, sarki ya ce ina gafa baka da kuɗi ko? Ya ce ina kuɗi kuwa? Ce to ga kuɗi, sannan kaga nan gaba ɗaya na baka, kai ma ka yi sarauta. Sai ya ki dawowa. Aka neme shi aka rasa. Daga can ya ajiye ilimi, shi ma ya bi kawai. Shine Allah ya ce walau shi ina la rafa'nahu biha, da mun so da wannan ilimi mun daga shi da shi, amma walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa. In son zuciya bi, fa masaluhu kamasalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Ya zama kaman kare, in an bi shi, in an bashi ma yana haha, ba zaman lafiya.
Allah ya sauke. Fama asbarahum ala nar, kai mamakin hakurin zaman su a cikin wuta, Allah ya tsare. Dalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqqi. Wannan fike nuna ma Allah tabbas ya saukar da wannan littafi da gaskiya. Wa innal ladhina ikhtalafu fi alkitabi lafi shiqaqin ba'id. Lalle waɗanda suka yi saɓani a cikin wannan littafi, wane yayi nan, wannan yayi nan, lafi shiqaqin ba'id, suna cikin tatsage mai nisa, ma'ana rarrabuwa mai nisa. Dama fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Aya ta 8, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula. Allah shi ya aiko a cikin ummiyun wani manzo. An ce ummiyi nisbatun ila al ummi, mana an ce ummiyi shine wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, kamar ran da mamarsa ta haife shi. Ce nisbatun ila al ummi, Larabawa ummiyuna ne. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya. Shi manzo Allah ya tabbata inna ummatun ummiya, ya ce mu mutane ne ummiyun, la naktubu wala nahsibu, ba ma rubutu ba ma lissafi. To shi sa aka ce musu ummi. Allah ya aiko da wannan manzo kuma minhum dan cikin su, balarabe ne, sun san asalinsa, sun san iyaye, an san gidansu, an san nasabarsa. Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su. Wa yuallimuhumul kitaba, yana koya musu alqur'ani wal hikma, da maganganun manzon Allah din sallallahu alaihi wa sallama. Wa in kanu, duk da sun kasance min qablu, kafin zuwan manzon Allah da saukar masa da wannan littafi, lafi dalalin mubin, suna cikin bata mabayyani. Dan tsabar batan da Larabawa suke ciki, duk wanda ya fika ƙarfi to kawai sai ya kashe ka. Haka kawai in mutum ya fika ƙarfi sai ya zo gidanka ya kwankwasa, kana fitowa zai gaishe da kayan yaƙi, ce matarka ne ta mu, fito mu yaƙi, in na kashe ka in ɗauki kayanka, in ɗauki matarka in tafi, in ka kashe ni kuma shikenan ka je da matarka. Kuma hakan za a yi, kuma in ya kashe ya tafi ba mai ce markomi. Akwai lalacewan da ya kai wannan ne? To amma sai Allah ya zo ya raba su da wannan gaba ɗaya. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Akwai kuma waɗanda su ba su haɗu da waɗannan ɗin ba. A gane ko? Watan su wasu malamai suna cewa wata waɗanda za su zo a baya, wata su ma za su tasirantu da irin abun da ya tasirantar da waɗancan da aka sauka da littafin a lokacinsu. Sannan wannan falala ce ta Allah yake ba wanda ya ga dama. Duk wanda ka gan shi akan shiriya to falala ne Allah ya ga dama, amma wallahi ba iyawarsa ba. Wani ba ku sha gani ana nuna bidiyo na Sheikh Al-Adil Al-Kalbani ba, babban malami, yana jan sallah a haramin Makka. Harami fa, liban fa, amma ya koma dan fim yanzu. Wallahi tallahi, ga bidiyon sanan ta ko'ina, kuma har yanzu da gemun nasa yana nan fim fa. To kana jin wanda ya kai ga har ya kai harami ya yi limanci ƙaramin mutum ne? To yanzu kai za ka je fim ne ka shiga? To ba Allah ne baka kariya ba? Shi yanzu ba shaidan ne rinjaye a kansa ba? Wannan abun in na dubi abun kawai in na kalle shi sai in kama jin tausayin shi kawai. Ko gan shi da katuwar mashin ya sa fosin kaf yana baza wuta kawai abun sai na ihu. Kai, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A ƙarshe bai kyau ba, duk da cewa da sauran ƙarshen. Yawwa, Allah Ubangiji ya sa ya gyara. Yanzu kan tsakiyan kan yayi muni. Habba jama'a, Allah sauke. To kaga ashe shiriya kawai nufin Allah ne. Da haka in ka ganka akan shiriya na Allah, ka gode wa Allah. Ba iyawarka ba ne, akwai abin da Allah yake nufi da kai ne ya taimake ka ya saka akan shiriya. Nawa irinka batattu, halakakku, mugaye, azzalimai, barayi, yan satan mutane, yan kashe mutane. Wani rana ɗaya aka haife ku da shi.
Kuma sunansa ma in ba sa ba ya fi sunanka kyau a cikin musulunci, amma mabarnaci ne, wuta zai shiga. Kai kuma duk layin barna in ka gani sai ka kauce. Allah ne ya ga dama. Allah mun gode maka, Allah ka kara mana shirya. Wallahu dhul fadli azim, Allah ma abocin falala ne mai girma, Allah ya kara mana falala. Wannan ayan cikin suratul Juma'a. Aya ta 9, isharu bi ayati llahi samanan qalila fasaddu an sabili. Ma'ana dai ana ta magana ne akan suna sai da ayoyin Allah ko suna canza ayoyin Allah da kuɗi kaɗan an ba su, kuma suka tsare mutane da gane tafarkin Allah. Ma'ana ashe malamai su suke sa mutane su gane, musu suke iya murɗa abu ya zo ya lalace. Innahum sa'a ma kanu ya'malu, abinda suke aikatawa yayi muni, Allah ka tsare mu. Aya ta 10, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Wannan ana magana ne da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da suka tare annabi, yadda ya zo gida suka yi kuri, ka ce mu fa abin da ya ishe mu haka. Duk matan sarakuna da matan manyan mutane a duniya a ce a ga ɗakinsu, a ga irin zannuwan da suke sawa, mu matan wanda Allah ya aiko dubi kayan da muke sawa. Suka addabi annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine sai Allah ya ce musu, ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna. Matan annabi ku ba irin sauran mata ba ne ba fa. Domin abin da za ku yi a nuna, in wasu yi ba za a nuna ba. A yanzu ko ana matan shugaba da wanda ba shugaba ba, ai tana akwai bambanci. Ko malami da wanda ba malami ba, ai akwai bambanci. Yanzu wannan da muke maganan ake ta al'ajabi, wanda suka taka shi masu yin wannan fina-finan, waye maganar su? Shi me yasa aka yi maganarsa? Saboda akwai wani abu ne. Ina fata kun gane. To ƙarshe dai sai Allah ya ce masa abin da za ka yi, tunda sun matsa maka, je ka ba su zaɓi, ga wahayi, umarni na Allah ba sabawa. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Ya ku mata na, idan kuna son jin daɗin duniya ne, zan jiyar da ku, zan sake ku. Amma wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsanati minkunna ajran azima. Idan lahira kuke so, Allah ya tanada muku. Sai annabi ya ce ke Aisha karama ce, je ki shawara da iyayenki, ku kuma kuwaye hukunci. Dukkan suka ce ba wani shawara, mun zaɓe ka, mun zaɓe gidan aljanna. Shi ne Allah yake tunatar da su a nan, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ku tuna abin da ake karantawa a cikin ɗakunan ku na ayoyin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ɗakin ku ake karantawa. Yanzu ɗakin ka aka saukar da wahayi a ciki, ai ɗakin ka ya girma, ɗakin ka darajarsa ya kai inda ya kai. To manzon Allah yana cikin ɗakin sai a saukar, duk a cikin ɗakunan su aka saukar da wahayi, ƙofar gida, a masallaci, a wajen yaƙi, a cikin sahabbai, a ina. Ku tuna wannan, wannan kaɗai ya ishi ku gode ma Allah. Inna Allah kana latifan khabira. Allah mai tausayawa ne, ƙwararren mai ba da labari. Wannan aya tana cikin suratul Ahzab. Aya na 11, wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba. Ku tuna Allah ya riƙe alkawarin waɗanda aka ba su littafi, la tubayyinunnahu lin-nasi, lalle sai kun yi wa mutane bayani filla filla, wala taktumunahu, kada ku ɓoye. Wannan malamai sun ce ami ne ga duk wanda aka ba su littafi, ma'ana duk wanda zai zo zai fassara wa mutane alqur'ani sai ya musu bayanin ma'anan ayoyin alqur'ani, asalin ma'anan gwargwadon yadda suke. Kun gane ko? Domin ayoyin Allah abu ne da suke da buƙatar dole a warware su, a gane me ayan take magana, me take magana. To wannan shine ma'ana. Wala taktumunahu, kada ku ɓoye komai. Amma fa nabadhuhu wara'a zuhurihim, suka jiba da shi bayan bayan su, washtaru bihi samanan qalila, suka ta neman kuɗi dan kaɗan da shi. Fa bi'sa ma yashtaru, tir da abin da suke canzawa na alqur'ani dan a ba su kuɗi, ko littattafan abin da aka saukar wa waɗanda suke an saukar musu littattafai a baya. Wannan aya tana cikin suratu Ali Imrana. Aya na 12, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi. Allah ya ce na saukar maka da wannan alqur'ani dan kai bayani wa mutane ma nuzzila ilaihim, abin da aka sassaukar akan su, wala allahum yatafakkaruna, ko za su zan suna masu yin tintintini. Allah ya saukar da wannan alqur'ani duk don ai mana bayani, kamar yadda wannan aya ita kuma tana cikin suratul Nahl. Hadisi na 37.
An Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu. Ka yawanci in kaji an ce al-Badri, malamai suna cewa wanda ya je Badar ne, saboda a cikin sahabbai wanda ya je Badar yana da wani kima na musamman. Duk sahabin da ya je Badar matsayinsa daban ne, saboda shi an bashi wani certificate na aljanna. Bayan an bashi certificate ɗin aljanna kuma aka ce an bashi yancin yayi komai. Wama yudrika la'alla Allah tala ala ahli Badar faqala lahum if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Allah ya ce duk wanda ya je Badar ya duk abin da ya ga dama an yafe mar. Kai ai saboda an san su din manya ne. In mu ne yanzu aka ce duk abin da ka ga dama an yafe maka, kai ai za a ga tsiya a wajen wani. Ka lalle wani in ya felle fa ƙarshe in ba ya ji an ce ula'ika min ashabin nari ba, ba zai tsaya ba. Eh, amma kaga su ƙara aiki suka yi. Wanda ya je Badar an ce duk abin da ya ga dama an yafe mar, kuma an sake wani majalisa an ce dan aljanna ne, kuma Allah ya aiko an ce wani dan aljanna ne, ko bai daina aiki ba. Yi suke ci gaba dai. Daga nan zaka ga akwai bambanci da mu da su. Bambancin ya kai inda ya kai. Ya nuna Allah ya gamsu da wa'annan bayi iyaka. Isa duk aikin da Hatib ibn Abi Balta'at yayi na gaya wa kafirai sirrin musulmai, sai da aka ce a bashi ya je Badar. Ce tun da ya je Badar ai magana ta kare, saboda wanda ya je Badar babba ne. Allah ya kara musu yarda. Anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yastahmiluhu. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah ya ce a ɗauke ni man, a rage mun hanya, a bani abun hawa, zan je wajen yaƙi, za a je kaza, za a ce kaza. A sa akwai wanda zai zo shi bai da komi. Wani za a tafi yaƙi sai ya zo shi bai da komi, shi ɗan a bashi raƙumi, a bashi abin nan ne. In akwai sai a basu, in babu kuma sai a ce ku yi haƙuri ku koma. Tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Yanzu kuma suna kuka ba su samu abin da za su. Wani zai je wa'azi yana so ya je, babu a gidansa, bai da kuɗin mota, bai da guzuri. Shikenan Allah ya gani bayan da zai yi. Isa wani kawai sai ya fito, in ya samu tafiya shikenan, dama zai ce wa gida in kun ji shiru na tafi, in ta ɓaci ku gana dawo. Ba irin wannan ba kenan? Kaga exactly irin wannan ne. Sun fito, ya Rasulullahi a ɗauke mu. Kaga tayiyu akwai, tayi ko babu. Qur'ani ya bada an ɗauki wasu, ya bada labarin kuma wasu kuma an ce su koma, sun koma suna cikin bakin ciki. To wani kuma an ce zo shi ko ce ba zai je ba, a ta'ar tabu da shi. To ya zo wajen manzo Allah a ɗauke shi, faqala innahu qad ubdi'a bi, ma'ana abun hawa na din babu yanzu, ko ta bata ko kuma tana da matsala ko kuma ade babu abun hawa yanzu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam iti fulanan, ka je wajen wane. Ma'ana manzon Allah sai ambaci cikin sahabbansa, ka je wajen wane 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 wane. Mun gane? Wata shi wancan din ne yake magana abun hawansa ya samu matsala ko ta halaka ko dai abu nan. Kun gane wannan? Wato wannan innahu qad ubdi abi, maganan shi wanda ya zo ce a rage a taimake shi ne. Sai manzon Allah ya ce masa iti fulanan, ka je wajen wane, ma'ana ka ce ni na turo ka kenan. Fa atahu, ya je wajensa, fa hamalahu, sai ya bashi abun hawa. Tana sai ya ɗauke shi ko ya rage mara hanya ko ya bashi abun hawa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi man dalla ala khairin falahu ajru mislu fa'ilihi. Duk wanda ya nuni akan aikin alheri yana da irin ladan wanda ya wancan. Aw qala shay'an, wato aw qala amilihi, wato ko da ya ce a misalin irin wanda ya wannan aikin, madadin fa'ilihi amilihi. Ma'ana duk fasaran da guda ɗaya ne, lafazin ne kawai daban-daban. Ma'ana zan ce zan Allah ɗauke ni, babu, amma je ka wajen wani wani, sai ya ɗauke shi. Yanzu wanda ya hanyar ya ce je kaka ce a ɗauke ka, aka ɗauke shi ya samu lada, wanda ya ɗauke ka ma ya samu lada. Kun gane ko?
Wato shine ahammiya na kai wani hanya ya samu abu. An ce duk wanda ya yi wani hanya ya samu wani abu na alheri, to shi kuma kai tsaye Allah zai buɗa masa ya samu gidan aljanna. Wanda ya isar da magana a wajen wanda bai da ikon ya isar. Yanzu ne da buƙata a wurin gwamna, yana da buƙata a wurin ciyama, a wajen minista, a wajen sarki, a wajen waye, ba yanda zai yi. Kuma da gwamnan zai ji zai iya biya mar wannan buƙata, da sarkin zai ji dawa ne yau da kuma yana da iko, kaga ai magana yi ya je kawai sai aka biya. Wannan da wannan aiki kaɗai da yi, to zai yi wuya Allah bai gafarta masa ba ranar tashin alkiyama, saboda ya isar da buƙatar wanda shi bai isa ya isar ba. Kuma kaga kai in kuɗi ne ba kuɗin ka bayar ba, kai kawai me wani tsani ne kai. To duk wanda kaga zaka iya isar da bukatarsa wajen wani tafiya, wallahi tallahi girman ladanka a wurin Allah, Allah ne kaɗai ya san iyakacin shi. Jama'a mun gane wannan? To shine kaga abin da ya faru kenan ana. Wannan hadisin Imam Muslim ya ruwaito shi, Abu Dawud ya ruwaito, Tirmidhi ya ruwaito shi. Hadisi na 38. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala man da'a ila huda, duk wanda ya kira zuwa ga shiriya, kana lahu min al-ajri mislu ujuri man tabi'ahu, yana da lada irin ladan wanda ya bi shi. E jama'a, a taimaki ne ya ka taimake shi. Duk yawan wanda suka ba da gudunmawar nan sai an baka lada yawansu. Wane katangarsa ya faɗi, jama'a dan Allah wane da wane da wane, wane ba zai ita da katangar ba a tayar ba. Aka yi wane kaza wane kaza, duk dai wani abin da ka sani na alheri a duniyar nan, idan mutum ya yi nuni aka yi, ko mutum ya yi kira zuwa ga shiriya, ya yi wa'azi. Yanzu banda Allah, banda Allah, wa ya san iya ladan Sheikh Ismail da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi? Inda ana magana dai a sunna dai a Najeriya dai bayan Shehu Usmanu da ya wuce, to dole ka kira wa'annan inda za ka yi adalci kenan. Amma in ko ba adalci ba ne, to wannan kuma wani abu ne daban. In dai layin sunna ne kam, to wa ya san iya ladan su? Domin ai wani ma ya ji sun faɗa ne ce abun haka ne fa, shi ma sai ya faɗa. To da ya faɗan sai wasu suka sake ganewa, to su sai an gutsura musu har yanzu. Shi sa kira zuwa ga shari'a babban abu ne. A baka, a ba wancan, an dinga ka cancana muku lada, kowa na samu. Kuma ba wai za a ce ladan ya kai haka a rarraba muku, a in an ba wannan to an tashi za a ƙara ma kaman wannan ɗin ne. Lada kenan a wurin Allah, ladan a wurin suke bayarwa zai ci gaba da yi. La yanqusu zalika min ujurihim shay'a, ba za a rage musu komai ba. Haka kuma mutum ya kira zuwa ga bata, wa man da'a ila dalala, duk wanda ya kira zuwa ga bata ko na guda ɗaya ce, kana alaihi min al-ismi mislu asami man tabi'ahu, duk wanda ya bi shi an bashi irin wannan alhakin. Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Ka kuskura ka batar da mutane, ka wasu kuma aiki ya same su kenan. Dan wani kan ya batar, jikokinsa sun batar, jikan jikansa ya batar, ya batar da anguwarsu da garinsu da ƙasarsu, waɗanda ya batar ba su da iyaka. Kuma wani ya riga ya batar da shi kenan, ya toshe masa kunne, ya toshe masa ido, baya ganin hanya. A haka zai tafi. Duk yadda aka haska masa tocila ya makance, ba zai ga hasken ba. Duk yadda za a masa magana, kunnensa ya kurunce, bai jin maganar. To kaga mun ta ina zai shirye wannan? Summun bukmun umyun. Me yasa? Kuma wallahi dalilin wani malami. Domin da shiriya ne ta fara zuwa masa da ya kamata, amma dalilin wani malami wata ya halaka. Shi yasa malamai kashi biyu ne: akwai muggan malamai, akwai malamai kirki. Akwai muggan malamai masu batar da mutane, akwai malamai kirki masu ƙoƙarin shiryar da mutane. Allah ka sa mu cikin masu shiryarwa. La yanqusu dhalika min athamihim shay'a, ba abin da za a tauye na zunubin wa'ancan in ya batar da mutum 100, to suna da zunubin su 100 kowa ɗaya, sannan shi kuma yana da zunubi 101, ga zunubin nasa ga zunubin su. Kai wannan fa ya rikito nashi da yawa. Da haka Allah madaukakin sarki ya sauwake. Daga wannan babin bai da yawa aiko a da sauran lokaci ba shi. A babi na gaba malam ya ce at-tarhibu min katmil ilmi, akwai tsoratarwa wajen ɓoye ilimi. Ma'ana ana razanar da mutum kada ya san wani abu na ilimi ya ɓoye.
An abi hadisi na kenan na 39, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man su'ila an ilmin fakatama uljima yawm al-qiyama bilijamin min nar. Wanda aka tambaye shi wani abu na ilimi sai ya ɓoye, ran tashin alkiyama sai a masa linzami na wuta da shi, lulluɓe shi da linzami na wuta. Wasu suka ce a za a sa shi a wutar har nan, wasu suka ce a linzami na wuta ana jansa saboda me? Saboda ya ɓoye ilimi kenan. Amma akwai wajen da ya kamata ya halatta mutum ya ɓoye ilimi saboda dalili. Kun gane ko? Ana ɓoye ilimi saboda dalili. Dalilin me? Akwai ilimin da ba a faɗinsa saboda wani abu, sai a yi shiru a ƙyale shi. Mu'az bin Jabal sun yi tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce me shi ka san haƙƙin Allah akan bayi, haƙƙin bayi akan Allah? Ya ce ai haƙƙin su shine haƙƙin Allah akan bayi, kada azabtar da wanda baya shirka. Haƙƙin bayi akan Allah, kada Allah wato su kuma su bauta Allah ba shirka. Sai ce azan ga mutane, ce in ka gaya musu za su daina shirka su ta sabo. Yana an ɓoye ilimi saboda maslaha kenan. Amma Mu'azu ran da zai rasu sai ya tuna, sai ya sake tuna wannan hadisin kuma. Ya ce to kar kuma ya mutu bai faɗe shi ba, sai ya faɗe shi. Yasa da yawan duk sahabin da ya rasu kafin Mu'azu bin Jabal bai san wannan hadisin ba. Ashe ana ɓoye ilimi da dalili, ana kuma bayyana shi da dalili. Kun gane? Amma in normal tsarki, sallah, aqida, waye, wannan kan ala ayi halin duk inda ta juya yana nan. Amma akwai abun da ai wannan abu ne kaga na koyar da aqida ne, amma ana gudun wani sai ya riƙe tauhidin gam, amma duk wata layin tsiya kuma sai ka same shi a can saboda ya ji wata garabasa. To kare je ya tsokano abun da kuma a can neman garabasa ya bata masa aqidar kuma. Sai aka ce to ai shiru da wannan, amma daga baya sai aka faɗe shi. Jama'a mun gane wannan? Wannan hadisin Abu Dawud da Tirmizi, kuma hadisi ne Hassan. Ibn Majah ya ruwaito shi, Ibn Hibban ma ya ruwaito shi a cikin ingantaccen littafinsa da Baihaqi fi Shu'ab. Sannan Hakim ma ya ruwaito shi, kuma ya ce sahihun ne ala sharti shaykhaini, amma walam yukharrijahu, wato su Bukhari da Muslim ba su fito da hadisi ba, amma sahihun ne ala sharti shaykhaini. Yayi lokaci. To shi kenan, sai mu tsaya a nan ko? To za mu yi matsaya a nan. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Mun kusa dai shiga kitabu insha Allah, yanzu za mu fara insha Allah. Eh, yana ta shimfiɗa ne. Allah ya taimake mu. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Allah ya sa na sani.
Suna shiga abun suna kamar datan ka ne ake amfani da shi, kamar wani abu ne kamar caca ne ko me, ni ban sani ba, amma ban sani ba ko malam ko ya san wani abu daga
Eh, akwai dai wanda ni na sani, duk da abubuwan suna da yawa. Eh, kuma abu ne na zamani wanda yana da wahalan sha'ani, amma waɗanda suke da ɗan alaƙa da abun wasu mun ɗan bincika. To a iya dai abun da yanzu mu muka gano kam abun ba mu ga illansa ba. A zuwa da iya yanzu har yanzu ba mu ga illan shi ba mu. Domin in dai ba abun ne aka bata shi ba, kuma har wasu wayanda malamai da suke da ɗan sanin abun mun ɗan dudduba sun ce ba wani iskali akan wannan. To amma dai gaskiya har yanzu muna ƙara dai bincike akai kam lalle, amma dai suna gaba wani harka ce na nan gaba za a ci gaba da yin kasuwanci da juya al'amura da irin wannan za a koma nan gaba. To shine wasu ke tiran abun cewa ko yayi ko kar yayi.
Malam, ce kayan a ce tunda ka kunna abun kayi mining shi kenan, sai ce kana da biliyan, sai ka je mutum yana da
To waye na kaga ya samu miliyan kaza din?
Ai suna tarawa ne malam, suna ana tarawa ne kafin a fara ko ya turo maka da wani abu, wani number wai KYC.
Yawwa, To yanzu misali miliyan kaza ɗin, a yanzu ina ba wanda ya samu tukunna. Miliyan kaza.
Akwai wanda ya ce daga cikin
A miliyan kaza fa.
A'a, su wannan mai abin da ake tarawa, ya ce daga ciki ya ɗebi wasu ya siya don biyan bukatunsa. Abin da aka siye su a lalace, kowane wai bayan kuma ya ce ya siye da ita 1,000 ya sai ba shiga.
To shi ne ce maka ba kan miliyan ba. Shi ma wanda ya siya ɗin, shi ma zaton abin da zai faru gaba ne. Ka fahimta? Yawa, shi ma yana zaton abin da zai faru gaba ne. Shi ne kawai. To ka gani har yanzu dai. To da haka shi yasa ka san abu in ya zo sabo irin wannan yana da wahalar sha'ani. Yawa, amma dai gaskiya a iya abin da ni na sani da kuma abin da bincika, har yanzu dai ba wani illa kam. Sai dai muna nan dai muna ƙara bincike, in kuma ya sake abu nan to za mu faɗa in Allah yadda. Insha Allah. Wa alaikum salam.
Kamar yadda kai bayani kan cewa mutum ya isar da wani zuwa guri da ba zai iya isar da kansa ba. Yana da lada da yawa. To idan aka sai ya ga wani yana cikin wani hali, sai ya ce, ni ina idan ka samu wani, insha Allah kamar da ya same shi.
Sosai ma kuwa, ƙwarai da gaske ma kuwa. Duk layin ɗaya ne ai. Sosai ma kuwa, ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Na'am. To. To gashi.
To, assalamu alaikum. Malam, wani ne ya rubuta takarda ya ce shi ne yana rashin lafiya. Cikin dare sai janaba ya kama shi. To da asuba ta yi sai ya kasa yin wanka, wankan janaban, saboda ruwan zai cutar da shi. Sai ce bai samu ya yi wankan janaban ba har azahar ta yi. To malam, zai fara yin asuba ɗin ne ko dai azahar ɗin zai yi yanzu? Ya bar sallan asuba ɗin sai washe gari a lokacin yin sallan asuba ɗin sai ya yi asuba ɗin. Sai ya ce yana so malam ya masa ƙarin bayani a kayi.
To ai malam mai tambaya, idan janaba ta kama mutum ya zama tabbas amfani da ruwan sanyin nan zai cutar da shi ko bai samu na zafi ba, to abin da zai kawai sai ya yi taimama ya yi sallah, ba abin da zai jira. Ya taimama ya yi sallah, in ya samu ruwa mai ɗumi sai ya yi wankansa, kuma ba abin da zai mayar na sallah. Yanzu wannan ɗin da kai shine kuskuren. Ko da sai ka yi taimama ka yi sallah, shi kenan, taimama na ta koma mazanni abuna, ban ka samu ruwa sai ka yi. Amma zaton da abu ya kasance haka, to in ka zo sai ka yi yanzu duk abin da kai sai ka yi asubahi, sai kuma ka zo ka yi azahar. Wannan shi kenan, magana ta kare. Ba a yadda mutum yana da janaba ya yi wanka da ruwan sanyi da zai cutar da shi ba. Sai dai in wanda yake da iyali ne aka ce dama yana da niyya, to sai tanadi ruwan zafin sa. Yanzu akwai hanyar tanadar ruwan zafi da yawa. Amma misali in mafarki ne ko wanda bai da iyali ne, kaga wani abu faɗo mare shi ma bayan da zai yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura mutane, wani sahabi janaba ta kama shi, ya ce ba zai iya wanka da ruwan sanyi ba. Suka matsa masa ya wanka, yana wanka ya rasu. Manzon Allah ya yi faɗa ba kaɗan ba, ya ce ku kuka kashe shi, yasa ba za ku sa shi ya yi taimama ba? Ina fata mun gane. Da haka musulunci yana da sauƙi. Allah gane da mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ya ƙara mana imani, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu, Allah ka zaunar da Najeriya zama lafiya. Ubangiji Allah ka zaɓa mana shugabanni masu jin tausayin mu. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka, kowa yana da buƙata a nan na alheri, Allah ka biya masa. Duk wanda yake cikin damuwa Allah ka yaye masa. Matan mu Allah ya saka musu da alheri, ƴaƴan mu Allah ya musu albarka, iyayen mu Allah ya saka musu da alheri, magabata a cikin su Allah ya yafe musu. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil